Ɗan Isa 24, barka da zuwa Ɗan Isa 24.
Cece-kucen da raba iPhone da iPad a bikin Yusuf Buhari ya jawo. Sannan za ku ji cewa an yanke wa Sadiya Haruna hukunci. Bacin bikin Yusuf Buhari, abin da ya biyo baya shine an ga a cikin dinarsu da aka yi a birnin tarayya Abuja, an raba iPad mai ido uku wacce kuɗinta ya kai kimanin nairan Najeriya naira miliyan 1. Sannan da iPad wanda in an tara su jimillar su kuɗi ne ba ɗan kaɗan ba, wanda mutane suke ganin da raba wannan iPhone ɗin da iPod kamata ya a ce an ɗan sauƙaƙa mutane ko sauko da man fetur ko ba da tsaro, amma su sai aka ga manyan Najeriya babu abin da ya shafe su. Za ku ga irin hall ɗin da aka kama da shi kansa mai girma shugaban ƙasa ya je, da irin malamin da aka ɗauko tun daga Zimbabwe. Wannan ne ta sa talaka suke ganin bai dace ba, kuma wannan kamar wasa ne da dukiyar al'umma. Bacin fidda wannan labari ke da wuya, sai aka ji wani mai magana da wata jarida ya yi magana a wata jarida mai suna Kano Online News akan cewa wannan iPad ɗin da iPod ba wai Muhammadu Buhari ne ko Aisha Buhari suka raba ba, wanda ya ɗauki nauyi kamfanin Nine Mobile ne, wanda baban wannan yarinya Zahara Nasiru Ado Bayero, wanda shine ciyaman na Nine Mobile, layin da yake da Etisalat kenan, wanda shine nan su kuma kamfanin Nine Mobile ganin ana bikin ciyaman ɗinsu suka ɗauki nauyin wannan hidima ta raba iPhone da iPod. Amma dai kome ke dai ciki dai, su mutane wasu suna cikin zargi, wasu suna ganin wannan abun bai dace ba, wasu kuma suna ganin wannan magana tasa za a yarda da ita. Sannan daga baya za ku ji cewa wannan yarinyar da ta shahara a wajen yaɗa hotunan batsa a shafin Instagram da fakewa da tallan maganin ƙarfin maza ko kuma da maganin ni'imar mata, za ku ji cewa hukumar Hisba ta danƙe ta, amma ana zuba ido a ga irin hukuncin da za a yi mata. To hukumar Hisba dai ke da wuya da ta yi ram da Sadiya Haruna, ta yanke mata hukuncin komawa a ladabtar da ita a makarantar Islamiyya, wanda suka yanke mata hukunci akan cewa dolen dole sai an je an bata tarbiyya, tunda bata zo da tarbiyya ba, tana so duk irin tarbiyyar da aka ba yara a cikin gari ta dinga lalata su, wanda hotunanta suna jawo cece kuce a shafin sada zumunta da dandalin TikTok da Likee da YouTube har ma da Facebook. Wannan ce ta sa hukumar Hisba take farautar ta ruwa a jallo, kuma Allah ya ba su nasarar damƙe ta. Kar ku manta, idan yau kuka shigo tashar Ɗan Isa 24, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Mun gode.